Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Karagar Mulki, wanda marubuciya Sumayya Usman ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda a tun sanda na san ko kai waye, na kasa yarda cewa da zuciya ɗaya ka taimake mu. Da zuciya ɗaya ka sarantar da rayuwarka domin mu mu tsira mu samu tamu rayuwar. Zai fi min kwanciyar hankali a yanzu in na ga na yi nesa da kai, in koma tawa ƙasar in fuskanci duk wani hukunci ko azabtarwar da zan fuskanta a wurinsu. Hakan shi ne tawa ƙaddarar. Cikin maƙurar fushi ya nufo kusa da ita yana cewa, kin yi hauka ne? Ta yaya za ki riƙa yin irin wannan tunanin? Shin kin sha wani abun ne ko kuma wani abu na damun ki ne da har ya sa kike irin wannan zancen? To wai ma ina za ki in kin bar nan, wa kike da shi da za ki nufi inda yake? Idan kuma kin ce za ki koma baya, ta yaya za ki iya tsallake duk wani tashin hankali da hatsarin da ke saman hanyar da muka baro? Ko so kike ki kai kanki ga mahallaka ne ko me? Girgiza kai Gimbiya Junaina ta fara gami da cewa, ba wannan shine abin da ya kamata ka mai da hankalinka ba. Ka hasaso abin da zai faru a nan gaba. Idan har 'yan uwana suka san ina tare da kai ina cikin masarautar Bihinar da zama, wane irin mataki za su ɗauka? Ina da yaƙini daga wannan rana zaman lafiya tsakanin waɗannan ƙasashen ya ƙare. Za su ci gaba da zub da jini kamar yadda suka saba. Kai ba ma wannan ba, idan mun isa cikin garin Bihinar, da wace fuska mutanen cikinta za su tarbe ni? Da wane irin matsayi zan ci gaba da rayuwa a cikinsu? Ina da tabbaci da yawa daga cikinsu sai sun ɗauki fansar rayukan 'yan uwansu da aka kashe musu a kaina, ko fansar abin da ka aikata ma ahalinsu a kaina. Wai tun farko me yasa ka ɓoye min asalinka ko kai wane ne? Wace riba ka samu a dalilin hakan? Ko dai da gaske shigo-shigo ba zurfi kai min, ni kuma da yake sakarayya ce na afka ba tare da na yi duba na tsanaki ba. Idan har so kake ka rama cutarwa da aka yi maka a kaina, na roƙe ka da ka bar kuyanga Jazila ta tafi, babu ruwanta a ciki. Ita ɗin baiwa ce, ka bar ta ta rayu, ni zan bi ka duk inda za ka, zan aikata duk abin da kake so ba tare da na yi maka jayayya ba. Ta kai zancen tana mai kai gwiwoyinta ƙasa gami da haɗa hannayenta biyu alamun roƙo. Sosai maganganunta suke masa yawo a cikin kai. Me take nufi? Zargin shi kenan take? Ya zai iya fahimtar da ita ainihin abin da yake ji a cikin zuciyarsa game da ita? Da wane kalamai zai yi amfani don ta gane cewa ba wai shi ya kawo kanshi wurinta ba, a'a, Allah ne ya sanya sarƙa mai matuƙar ƙarfi ya sarƙafe ƙaddararsu a guri guda. Duk yanda ya so domin ya shawo kanta ko ya mata bayani yadda za ta gane ya faskara, har sai da ya kwashi wani lokaci mai ɗan tsawo kafin ya ce da ita: Na yi kuskure tun da farko da ban faɗa miki ko ni waye ba, amma ki sani ba wai na aikata hakan da wata manufa ba ne ba. Idan da a lokacin na sanar da ke ko ni waye, da ba za ki taɓa yarda da ni ba, duk abin da zan faɗa miki a matsayin ƙarya za ki ɗauke shi. Ba ni da wata manufa a gaba da ke face wacce na fito fili na bayyana miki. Ki yarda da ni, ki bi ni mu ci gaba da wannan tafiyar, na miki alƙawari za ki isa har cikin masarautar Bihinar lafiya, ki yi rayuwa a cikinta, ki kwana a cikin irin gidan da kike so, ki ci ki sha, ki sa kalar nau'in abin da kike so ki saka. Babu mai cutar da ke a kaf faɗin ƙasar nan. Ke ko da ni da karan kaina zan cutar da ke, sai na hukunta kaina ba tare da rangwame ko sauƙi ba. Zan ci gaba da zama a matsayin bawanki ma damar kina cikinta. In ba ki kariya kamar yadda na yi alƙawari a tun farkon haɗuwarmu. Ke a gare ni tamkar inuwa ce wacce matafiyi ko falke da ke tafiya a cikin sahara yake son dawwamarta a gare sa. Kina da wani matsayi mai girma a gare ni, tamkar iskar numfashina haka kike. Da zarar na rasa ki, to tabbas ba makawa kaina abin zai dawo domin zan cutu ko in halaka. Idan kuma ina gani na bari wani abin ya same ki, tabbas zan haukace ko in ɗimauce ko kuma zuciyata ta tarwatse. Don Allah ki bari mu tafi tare, ki bani dama in cika alƙawarin da na ɗaukar miki na baki kariya. Ya ɗan sassauta muryarsa kafin ya ɗaura da cewa, idan kuma har yanzu kina kan bakanki kika ce a'a, to ki sani sai dai mu juya a tare. Na yarda in bi ki mu je duk inda kike, ko da kuwa za mu koma ƙasar Baiba ne. Na amince mu koma ko da kuwa za su ci gaba da tsare ni a cikin kurkukunsu, su gana min azabar da tafi wacce suka gana min a baya. Na amince, na amince da haka.
Ni buƙata ta ɗaya, in kasance da ke, in ba ki kariya a duk sanda buƙatar hakan ta taso. Ban damu in cutu ko in wahala ba in dai a kanki ne. A koda yaushe fatana da burina rayuwata ta zama fansa a gare ki. Katse shi ta yi, muryarta na rawa, jikinta har rawa yake da cewa, wai kai waye? Me alaƙar da ke tsakanina da kai? Me kake buƙata a wurina? Wane dalili ne ya sanya kake son dole sai ka ba rayuwata kariya? Me yasa dole kake son sai na kasance a kusa da kai? Wane irin mahimmanci da girma ne nake da shi da har na cancanci ka sadaukar da komi da komi naka a kaina? Ban san ka ba, baka san ni ba, asali ma baka taɓa jin ko da labarina ba ne. Me ya ribaci zuciyarka da har ka ji in ka bar ni wani abu zai same ka, ko kuma wani abu zai same ni kuma kai ka cutu har ka kasa iya yafe ma kanka? Ba zan ce miki ban sani ba, amma na roƙe ki da kada ki sake tambayata, domin in har kika sake tambayata zan ba ki amsa. Idan kuma na ba ki amsa zai yi wuya ki ci gaba da yarda da ni, za ki guje ni, ki hana ni sake ganin ki. Wanda hakan shi ne abu mafi cutuwa da zai same ni a rayuwata ta yanzu. Idan har kin yi haƙuri ko da kaɗan ne na ɗan san wani lokaci, za ki fahimci hakan da zarar mun isa inda za mu. Don Allah ki amince da ni, ki ba ni wannan damar. Kuma ko da kin fahimci matsayinki a wurina, na roƙe ki kar ki guje ni, ki yi rayuwa da ni, ki ba ni farin cikin da na rasa a rayuwata ta baya. Don Allah kin ji? Ka ga, ka dakatar da duk wani sharhi ko dogon zancen da kake min domin ba zai ja ra'ayina ba. Ba zan sauya daga kan ƙadamin da nake ba. Cikin abubuwa ukun da zan lissafo dole a yi ɗaya. Ko dai ka sanar da ni dalilin da ya sa kake son in kasance da kai, ka ba ni kariya, ko kuma ka riƙe dalilinka in kama hanyata in yi tafiyata, ko kuma ka sanya mutanen ka ta ƙarfi da yaji su tafi da mu. Shi ne matsayata. Domin in dai ina ji kuma ina gani ba zan yarda na ci gaba da wannan tafiyar tare da kai ba. A'a, don Allah kar ki ce haka. Kar ki aikata hakan, ba zan iya tursasa ki ko in sa ki aikata wani abu don dole ba. Amma ina son ki ɗan min uzuri har na zuwa wani lokaci, da kanki za ki fahimci komi da kike son ki fahimta. Ba zan sake amincewa da kai ba. Idan har ka ga na ci gaba da tafiya da kai to shakka babu ka sanar da ni abin da nake buƙata. Wani irin sarawa Yarima Haisam ya ji kansa ya masa, komi ya tsaya mishi, tunaninsa ya hargitse. Da ya yi niyyar buɗe baki ya ce da ita wani abu sai ya ji ya gaza. Muryarsa na son fallasa raunin da ke cikin zuciyarsa a fili. Idanunsa sun kaɗa sun yi jajir tamkar wanda ƙwalla ta taru a cikinsu. Da sassarfa ya juya ya bar wurin ya nufi wasu bishiyoyi da suke bayan inda suke yada zango don gudun kar abin da yake ƙoƙarin ɓoyewa a cikin rai da zuciyarsa su bayyana a gaban tarin dakarun da suke tafiya. Ganin hakan da Gimbiya Junaina ta yi ne ya sa jikinta ya yi sanyi, kenan yana nufin ba zai iya sanar da ita matsayin da take da shi a gare ta ba. Ya gwammace ya bar ta ta tafi da ya sanar da ita matsayin da take da shi a wurinsa. Me manufarsa? Wane irin mutumi ne shi? Kuma wace irin soyayya ko alaƙa ce a tsakaninsu? Me kuma ya kamata ta yi a yanzun? Ranki ya daɗe, ki dakata da wannan abun haka, ki bari a bi komai a hankali. Kar da mu je mu sake jefa kanmu cikin wani sabon tashin hankalin. Kin ga Jazila, idan za ki shirya mu tafi, idan kuma a nan za ki zauna to sai ki yi min bayani in yi tafiyata in bar ki. A tunanina za ki fi kowa iya hakalto abin da zai faru a nan gaba, ba wai ki goyi da bayan ci gaba da tafiyar mu a tare ba. Ki gafarce ni ya shugabata, ba haka nake nufi ba. Kin san dai ni mai biyayya ce akan duk abin da kika zo da shi ko kika zartar. Kawai dai ina son duk hukuncin da za ki sake yankewa ya kasance ba da na sani a cikinsa. Ki tuna baya yadda mutanen nan suka sha wahala da fuskantar abubuwa da dama a kanmu. Ki tuna irin dabbobin dajin da suka kawo mana hari da yadda suka sha gwagwarmaya wajen tseratar da mu. Kalli halin da Yarima ya shiga a kan kin ce kina so mu tafi. Kalli yadda wannan ya koma. Ta ƙare zancen da nuna saitin inda Nurain yake. Miƙewa tsaye Gimbiya Junaina ta yi ta bar haɗa kayan su da take gami da maido hankalinta kan Kuyanga Jazila. Ta ce da ita, in har da gaske ke mai bin duk umarnin da na sa ki ne, to ki zo ki haɗa kayanki mu wuce mu tafi mu bar wannan wurin. Rintsa idanu kawai Kuyanga Jazila ta yi ba tare da ta ce komai ba ta fara haɗa kayan don su bar wurin. Da sassarfa Nurain ya nufi inda Yarima ya yake domin ya ga a wane irin hali yake a ciki. Ba ƙaramin bugawa ƙirjinsa ya ba sakamakon abin da ya yi tozali da shi.
Zanen fuska ne ya zana a saman yashin da ke gurin, fuskar ma kuma ta mace ce, ga ƙasa ya rubuta da ajami, Ammina, Ummata. Sosai Nurain ya shiga cikin ɗimuwa gami da firgici, ya nufi wurin shi da gaggawa. Yana ƙoƙarin cewa da shi wani abun amma ya gaza. Ali da Kare ne ya matsa kusa da Gimbiya Junaina ya ce da ita, ki yi haƙuri ki dakatar da tafiyar nan, ba na tunanin akwai alkhairi a ciki. Kin ga ko 'yar uwar tafiyarki ba ta son ku tafi, kuma shugabanmu asalin mutum ne. Zai cika miki duk tarin alƙawarin da ya miki, ba za ki taɓa yin da na sani a zaman da za ki yi da shi ba kuma. A tsawace ta dakatar da shi, kai waye? Wane matsayi ne kake da shi da har za ka ce za ka ba ni shawara in ɗauka? Ko ka fi ni sanin kaina ne? Ita kuma wannan da kake nufi ni ke da damar in yanke mata duk abin da za ta yi. Baiwata ce kuma kai baka isa ka sa ni ko in hana ba. Jiki a sanyaye Ali da Kare ya koma baya ba tare da ya sake yunƙurin cewa da ita komi ba. Jikinsa har rawa yake, ya kai masa raruma tare da miƙar da shi tsaye ya ce da shi, wace ce wannan? Me alaƙar wannan fuskar da ka zana da waccan yarinyar da take tsaye? Wace ce ita? Da fari da na ganta ta yi min kama da wata fuska da na sani. Na yi na yi in tuna ko in gano a ina na taɓa ganinta amma abin ya ci tura. Hakan ya sa na watsar da batun. A tunanina dai na taɓa ganinta a wani wurin ne. Ashe kama take min da wata wacce na sani, ba ita ɗin na sani ba. Yarima Haisam. Kasa riƙe kukansa yayi yana mai cewa, ban sani ba. Ban sani ba Nurain, ni ma kawai ganinta na yi. Hakan ya sa na kasa iya riƙe kaina har sai da na dangana da wurinta. A fuskarta ne kawai nake ganin fuskar mahaifiyata. Ya janyo sa sosai wurin zanen, gaba ɗaya a hargitse yake, babu shi cikin nutsuwa da hankalin shi. Kalli ka gani, hatta da idanunsu iri ɗaya, hancinsu iri ɗaya, komi nasu iri ɗaya. Hatta da magana in ta har cikin ɓargon jikina nake jin ta. Idan kuma ta raɓe ni sai in ji ƙarfin bugun zuciyata ya ƙaru. Idan na kama hannunta ko jikinta ya raɓu da nawa sai in ji tamkar ɗumin jikin ummata ne yake ratsa ni. A 'yar tafiyar nan da muka yi da ita na samu natsuwa da kwanciyar hankalin da ban yi zato ba. Hatta da yawan mafarkan da nake a baya na daina. Nurain, don Allah ka hana ta tafiya, ban san me zai faru da ni ba in har ta tafi ta bar ni. Ina jin rauni a cikin zuciyata tamkar ƙaramin yaron goye da mahaifiyarsa ke shirin yasar da shi ta tafi ta bar shi, haka nake jin kaina. Ita ce farin cikina, ita ce damuwata, ita ce nutsuwa da kwanciyar hankalina. Idan har ka bari na rasa ta, ba za ka ƙara gane kaina ba. Ina tunanin zan shiga duniya ne in ta yawace-yawace na har na mutu. Har ma mutuwa ta zo ta riske ni. Ina da yaƙinin in har ta tafi wani abu ya same ta, ba zan yafe wa kaina ba. Tana cikin hatsari mai tarin yawa. A can garinsu mutane da yawa ne suke farautar rayuwarta, ka ga in ta zauna tare da ni zan ba ta kariya. Zan hana wani ya cutar da ita. In kuwa har ta tafi, nan da wani lokaci zuciyata za ta buga ta tarwatse ta kasa amfana min da komi. Ƙarshe ma in mutu kowa ya huta. Ba Yarima Haisam ba, hatta da Nurain hawaye ne ke shatata a saman fuskarsa. Muryarsa na rawa ya ce da shi, ka ga ka jira ni ina dawowa, zan dawo maka da ita a kowane hali. Zan dawo maka da ita yanzu, ba zan taɓa bari ta kuɓuce maka a kowane irin hali ba. Tun kafin ya kai ƙarshen maganar ya fara tafiya, har haɗawa da gudu yake. Sanda ya isa wurin, tuni su Gimbiya Junaina sun tafi sun bar wurin. Tana ina? Ba dai sun tafi ba, ya aka yi kuka bar ta ta tafi? Ya tambayi dakarun da suke wurin cikin tsawa. Ka yi haƙuri, mun yi iya yanda za mu yi domin mu dakatar da ita amma hakan ya ci tura. Dole sai haƙura muka yi muka ƙyale ta suka tafi. Cikin saurin murya ya ce, wace hanya suka bi? Da hannu Ali da Kare ya nuna masa hanyar da suka bi, bai jira komi ba ya bi bayansu da gudunsa. Gudun da bai tunanin taɓa yin irinsa a kaf rayuwarsa ba. Cikin ƙanƙanin lokaci ya cin musu saboda irin gudun da yake. Ko da ya isa, shan gabansu ya yi, ya ɗora hannayensa saman gwiwarsa yana faman haƙi da numfashi. Tun kafin bugun numfashinsa ya daidaita ya fara magana yana cewa da ita, ki dakata, kar ki tafi. Ki tsaya ki yi ceton rai, kar ki tafi, Yarima Haisam zai illata in har ba kya a kusa da shi. Sororo Gimbiya Junaina tai tana kallon Nurain tare da cewa, ban gane ba, me kake son cewa da ni? Sai da Nurain ya saita kansa gami da miƙewa tsaye ya fuskance ta tare da cewa, ba na zo in tursasa ki ba ne ba, na zo ne in faɗa miki wani abu guda ɗaya da ya rage naki. Ki zaɓi abin da ya kamata ki yi cikin tafiyar mu tare da ke, ko kuma tafiyar ki ke ɗaya. Babu shakka na san kin san wani abu ko yaya ne a kan Yarimanmu, mutum ne shi mai tausasshiyar zuciya.
Na daɗe ban ga hawaye a saman fuskarsa ba. Na daɗe ban ga gazawa ko sarewa a tare da shi ba, amma a yau ɗaya na ga hawaye kwance a cikin idaniyarsa. Na ga tsoro da fargaba a tattare da shi. Na ga kasawa kwance a cikin ƙwayar idonsa. Na gan shi a cikin halin da na kwashe wasu shekaru ban gan shi a cikin shi ba. Sai ga shi yau a ta dalilinki, a sanadiyyarki yana can yana zubar da hawaye. Da idanuna na gan shi yana kuka. Duk da Yarima Haisam ya saba shiga cikin ibtila'i mai tarin yawa, amma ban saba ganin shi a cikin wannan irin halin ba. Ki sani in har kika bi mu muka ci gaba da tafiya a tare da ke, kin rama alkhairin da aka yi miki da alkhairi. Idan kuma har yanzu kina kan bakanki, to za ki iya tafiya, amma ki sani kin sanya rayuwar shi a cikin haɗari duk dan taki rayuwar ya zaɓi komi ya faru da shi a kanki wani abin ya same ki. Duk da kasancewarsa mutum mai tarin ƙaddarori kala daban-daban, amma hakan bai sa ya taɓa nuna sarewar shi a fili ba. Ko kin manta ke ma da bakinki kika ce kina son rayuwa da shi, kina son ki kawo wani gyara ko canji a cikin rayuwarsa, kina so ki zama ɗaya daga cikin mutanen da za su ba da wani tallafi a cikin rayuwarsa. Amma shi ne a yanzu za ki ce za ki tafi ki bar shi saboda tsoron wani abu? Shin ba ki san shi ya riga da ya daɗe da shirya ma duk abin da kike jin tsoro a yanzu ba? A yanzu haka ya ce ba shi ba shiga cikin ƙasar Bihinar. Muddin da gaske ba za ki bi shi ba, zai ci gaba da yawon duniyar shi har mutuwa ta zo ta riske shi, tunda ke ma yana da tabbacin ke ma ba ƙasar ku za ki nufa ba. Wataƙila kwa iya haɗuwa ko bisa tsautsayi ne a wata rana. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.